أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلة إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو وتر به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 33. Farkonta shine a sura ta 33, farkonta ita ce Suratul Ahzabi. Wannan sura mala ya ce madaniyatun, wato ba madaniyar sura ce, wai Madina ta sauka, ma'ana ta sauka bayan Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wai ya salasu wa sab'una aya, aya 73 ce a yanzu, bisa ga sabanin kasancewar ta na farko. Don wannan sura tana cikin diwanu surori masu tsawo. Wannan sura farkonta ta yawan Suratul Baqara, amma sai aka rage ta, aka ciccire wasu abubuwa ciki. Akwai wasu ayoyi da aka cire, kamar irin su ayan nan, ayatul rajabi. Yanzu ga shi ana ganin ga rajabu, amma ba a gane shi rubuce ba, amma shi na nan lamzace. Saboda mi? Saboda aya ce an ɗauke ainihin kara, an ɗauke ainihin, an shahe wannan ayar, amma hukunci ta yana nan. To da tana cikin wannan surar. Ita ce inda Allah ka cewa a shekhu wa shekatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan aya ce daga cikin ayoyin da aka cire a cikin wannan Suratul Ahzabi. Ma'ana duk mutumin da ya aure shine sheku din. Wa sheku wa shekatu, mutumin da ya zama musulmi ya aure da matar ta daga ta yi aure, to idan ɗayan su yi zina ko kuma sun kai zina, to a jeshe su, rajamu aka yi.
To wannan kaga aya ta rajamu an ɗauke karanta ta, amma hukuncin tana nan. To da tana cikin wanga sura. Akwai dai ayoyi da yawa wanda cikin wanga sura wanda ke an shahe su, wasu an shahe su, an shahe hukuncin su, wasu hukuncin suna nan kamar irin wannan. Saboda haka wannan aya yanzu yawan ta shine aya 73. Tana taya kamar haka: Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Ba bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, mu har karatu da sunan Ubangiji Ar-Rahman mai gaban jin kai, Ar-Rahim mai gaban jin kai. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan nabi ittaqillaha wa la tudil kafirin wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Wa tabi ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ya'maluna khabira. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya yake bata da haka. Duk wani annabi da Allah zai kira a cikin Alƙur'ani, to da suna ne shi kira ne. Ya Yahya khudhul kitaba bi quwwa, ya Musa, ya Isa, ya Adam, ya Ibrahim, kowane annabi da suna ne Allah ka kira ne kuru-kuru. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ba wuri ɗaya cikin Alƙur'ani inda Allah ta kira ne da suna ne kuru-kuru. A yakan kira shi, amma in ya kira sunan, wato amma sai bisa ga launin girmamawa, wato ana kira ne don a kawo wani babban girma. Ai akwai inda ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma ya ce Rasulullah. Kaga ilamu bi tazimi kenan, wato a san cewa Muhammadu manzo Allah ne, ba abin wasa ba ne. Amma duk inda Allah ya kiri manzo Allah a cikin Alƙur'ani, a'a, sai dai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ittaqillaha, ka dawwama wato ga tsoron Allah. Dama annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsoron Allah. Idan annabi bai tsoron Allah ba, waƙa tsoron Allah? Don ba wanda ya san Allah kamar annabi, da mutum da mala'iki, ba wanda ya san Allah kamar da manzo Allah ya san Allah. Ashe shi wanda ya san abu shi ka ji tsoro ne. Saboda haka manzo Allah yana jin tsoron Allah. Wannan magana babban magana ce. Wato wata rana kafirai da munafukai suka so su yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yaƙin Uhud an ƙare, bayan an yaƙin Uhud an ƙare, an wace, shine daga baya wasu miyagun kafirai, wato kamar Abu Sufyanu bin Harbin da Ikrimatu bin Abi Jahl, da yake dama ko sai an kasa Abu Jahl wurin, to Ikrimatu dan ɗanai sai aka zo tare da shi, Abdul an kashe baba ne da shi ka zowa wa Abal A'awari bin Sufyan Sulami. Wato duk waɗanga mutane, wato da sauran wasu suka taso suka zo Madina, suka sauka gidan Abdullahi dan Ubayyu dan Sululu, babban munafiki. Da suka sauka sai suka nemi saduwa da manzon Allah, sai manzon Allah ya ba su dama. Da suka sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka nemi manzon Allah cewa su yi amana da shi, su yi amana, wato su kulla amana tare da shi. In ya yarda shi ba su amana, su ba za su ɗauka. Ya ce zan ba ku amana mara. Suka ce to in ka yarda ka ba mu amana, kuma mu za mu riƙe abinda muka so gare ka. Daga yau kana so mu zauna lafiya, kar ka koma sake ambata wato guwa kanmu, kada ka koma sake ambatan Latu ko Uza ko Munata da sauran gumakanmu, kar ka sake ambata su. Muku in kai muna haka, muku daga yau za mu barka kai ci kira ga Ubangijinka, kai waɗanda mai da garama. To wanda magana da suka yi, wanzu Allah ya riga ya amana da su, sai ya ji ciwonsa, bai tsammani wannan abin da su ana mai ba. To ya ji ciwon, ya zai yi? Annabi na kulla amana shi kwance.
To sai ya ji damuwa a kanta, sai na Umar ya yi hushi, ya yi hushi, ya babbace su, ya ce shi ya kawo ku ko? Shi ya kawo ku? To ba za a yi ba. Sai Umar ya ce musu ba za a yi ba. Ya ce ya Rasulallahi, ina so ka yi mai izini ka ba da dama in kore su. Manzo Allah ya ce mai kore su. Ya tashi ya ce maza ku bar Madina. Ya kore su. To shi da Allah ya saukar da wanga aya cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ka dawwama ga tsoron Allah. Don Allah ala ta kawo, ka dawwama ga tsoron Allah. Wannan magana tana tahowa cikin kowace magana ta Larabci. Misali, akwai irin su da yawa cikin Alkur'ani, akwai irin su da yawa akan cikin kayo, ko tsakaninka da aboki wannan na samuwa. Misali, ka taho da kai da abokinka ba ko kuna ci abinci, ko fara ci abinci, bayan ko fara ci abinci kuna ci, sai ka ɗaga hannu ka ce mai wane don Allah ci abinci. Ko da ka ce mai ci abinci yana mi? Yana cikin ci. Kaga a wata hasilul hasil ne, yana cikin ci ne ka ce mai wane ci abinci. Wala tuɗil kafirina, kada ka yi biyayya ga kafirai ga abin da suke so, wal munafiqina, kada ka yi biyayya ga munafiqai fi ma yukhalifu, a cikin duk abin da ka saba ma shari'a ta ka shari'arka, duk abin da ya saba maka shari'arka suka zo da shi, kada ka bi su biyayya a kansa. Inna Allah, haqiqa Allah, kana aliman, wato ya zamo, kana ya kasance aliman masani, bima yakunu qabla kauni, ga abin da ka zamowa gabanin zamowansa. Allah madaukakin sarki ya zama masani ga abin da ka zamowa tun kafin shi zamo, Allah ya sani. Hakima, Allah ya zama gwani yi ma ya khalqu a cikin abin da shi halittarsa. Allah madaukakin sarki gwani ne cikin abin halittarsa. Mun tabbatar da Allah gwani ne, don ya yi halitta ɗaya wadda ba ta taɓa ganin wadda ta saba mata ba. Ya yi mutane, ya yi dabbobi, ya gina sama, ya gina ƙasa, ba a taɓa ganin wasu halittu waɗanda suka saba ma waɗanga ba tun da suke. Lallai Allah gwani sarki na. Wattabi ma yuha ilaika, sannan ka bi abin da aka aiko, wato ilaika zuwa gare ka, shine Alqur'ani, min rabbika, daga Ubangijinka. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kana khulquhu alqur'an. Wattabi ma yuha ilaika min rabbika, ka bi abin nan da aka aiko zuwa gare ka daga Ubangijinka, ay alqur'an, shine Alqur'ani. Shi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da Aisha hadisin ta tace kana khulquhu alqur'an, manzo Allah ya kasance ɗabi'arsa shine Alqur'ani. In kana son ka san ɗabi'o'in manzo Allah, ɗauki Alqur'ani haka karanta. Duk abin da a horo Alqur'ani, shi manzo Allah ya horo da shi, kuma shi shi ka horo da shi. Duk abin da a hadi Alqur'ani, shi manzo Allah ya hadu da shi, kuma shi shi ka hani gare shi, sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah, haqiqa Allah, kana ya zamo khabiran masani bima ya'maluna, ga abin da su kafiran nan ka aikatawa na wannan kulle-kulle don su yaudare ka. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a kuma, bil fawqaniyati, inna Allah, haqiqa Allah, kana ya zamo khabiran masani bima ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa da kai annabi da mu'minai, musamman da kai da Umar, abin da ya gudana tsakanin ku da kafirai, duk Allah ya san da shi. Sannan wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah dai, fi amrika, a cikin lamurranka ya Rasulullahi. Wa kafa billahi wakila, wa kafa ya isu wakilan mai tsaro billahi ga Allah dai, hafizan mai tsaro la gare ka, wa ummatihi, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama, taba'un lahu, su ma kafa billahi wakilan lahum, ya isa ga Allah mai tsaro ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fi zalika, a cikin wata raka kulli dukkansa. Allah yadda ya tsare annabi, haka nan shi ka tsare al'umma annabi. Saboda haka, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun samu shahada. Mu sani, kowa bai imu da imu tsaya ga gaskiya, kowa bai iya keta mu in mun haɗa kanmu. Amma in muka walwale, sai Allah ya walwale mu. Amma tabbas, matsawon muka tsaya ga gaskiya kuma muka haɗa kanmu, To kowa bai iya zuwa shi ratsa mu ci mu, ko da ba mu kai yawan haka ba. Bale yanzu musulmin duniya, wato yawansu ba musulmin duniya ba, ko musulmin da an Najeriya bai kamata duk kafiran duniya su ji tsoron su ba in su haɗa kansu. To babu abin da ya cuce mu yanzu illa haɗin kai. Maƙiya musulunci Yahudawa da suka gano cewa ba su iya da addinin musulunci, sun ƙulla, sun ƙulla, sun yi shekara 300 suna ƙulle-ƙulle ya za su yi su barkata addini. Sun ka fara ga Alƙur'ani, an ka gane su, suna koma ga hadisan manzon Allah, suna rubuta hadisai na ƙarya, suna sa a buga, a ɗabbuga hadisai sai a cusa su, wasu a gane, wasu ba a gane ba, amma duk su ka sakomi da addinin musulunci. Da suka gane haka, sai wani mugun kafiri, ai wani mitin da aka taru, wani mugun kafiri ya ba da shawara, ya ce kai, suka ce to wai ya za a yi yau shekara 300 muna kulle-kulle akan musulunci, amma kuma kullum musulunci ƙara ci gaba shi kai, ya za mu yi wai ko mu ga bayan musulunci ga? Ya ce baya da za a yi a ga bayan musulunci sai in an shiga tsakanin musulmi da musulmi, in ana so a haɗa tsakanin su, a haɗa tsakanin su. Kaga ya yi daidai da abin da annabi ya nema Allah bai mishi ba, ya yi daidai da abin da annabi ya nema Allah bai mai ba, cewa kada Allah ya kawo fitina wato tsakanin jama'arsa, wannan Allah bai mishi ba. Aw yalbisakum shi'an, sai manzo Allah haza ahwanu, wannan shi yafi sauƙi. To kaga tun sauran sahabban manzo Allah aka fara fitina, Allah ya kiyaye mu. Ina ka dibi fitnatul kubra Aliyu Madu, kaga irin abin da ya gudana tsakanin sahabbai kuma na kusa ga annabi, irin su Aliyu da Abi Dalibi da su Khalid ibn Walid da su Muawiya bin Abi Sufyan, ka dibi abin da ya gudana gare su, sahabbai dawa na kusa ga manzon Allah. Fitinar Bani Umayya ɗin nan, ka dibi wannan fitinar tun sauran sahabbai wa. To bale yanzu, saboda haka ba mamaki ganin cewa wanga wai musulmi ne, wanga musulmi ne, suna sallah wuri ɗaya amma ba su ga maciji, suna sallah wuri ɗaya amma in wani ya mutu wanga shi ji daɗi, ko kuma in wani musiba ta samu wanga ji daɗi, ka san ba banza ba ne. To sai suka yi shiri suka yi wannan kulli-kulli, Allah ya kiyaye mu. Sai shi na suka ɗauki hanyoyi ya za su yi zuraba, sai a ɗibi wasu 'yan jama'a a ba su kuɗi, a koya musu aƙida wadda ka ɓata addinin su ba su gane ba, sai a ba su je su ta waɗa da musulmi yan uwansu. To haka nan abin yanzu har ya yaɗu ya yi yawa, Allah shi kiyaye mu. Yanzu duk duniya ta riga ta rikice, ko ina kai kana iske fitina ta yi yawa ma tsakanin musulmi da musulmi. Kahirai duk wanda suka yi rashin fitina za ka iske kulle suke, amma musulmi duk wanda suke da yawa za ka iske kansu rarrabe suke, da ka zo shiga ɗaya za ka yi kawari su. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka mu muka jawo mu kanmu wannan, da ba mu canza ba da Allah bai canza muna ba. Duk sanda muka haɗa kanmu to Allah zai taimake mu, kuma Allah zai ba mu nasara akan maƙiyanmu. Amma duk sanda kanmu ya rarraba to muna komawa banza. Allah shi kiyaye mu. Bismillah.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah maɗaukakin sarki har yau dai yana wato yi muna bayani. Bin Mu'ammar Fahari, wannan mutum Wani wato mutum da aka yi mai ƙarfin basira, mai kaihin hankali, mai kaihin basira. To shi na saboda kaihin basira ta yi, sai suka sa mai wato mai zuciya biyu cikin gaba, cikin karakamin gaba guda. Sai shi ma ya ɗauki kai ne haka ne suke. To in ana magana sai ya ce zuciya ta ɗaya ta yi ƙarfin abin da Annabi Muhammadu ka tsarewa. Abin da suke faɗi kenan. Shina ta wanda ikirari da alfahari. Ana nan, ana nan, sai Allah ya kawo yaƙin Uhudu. Da aka ce yaƙin Uhudu, sai kafirai suka samu karaya yaƙi. To da suka samu karaya yaƙin nan ma, sai aka yi cira aka rinjaye su. Shina cikin waɗanda suka sheka kata-kata saboda tsananin tsoro, sai ya riƙe takalmi ne guda ga hannu ya mace haka, guda ga ƙafafu, shina gudu bai ko sani ba. Shina cikin gudu haka sai ɗaya gamu da Abu Jahali, Abu Sufyana. Sai Abu Sufyana ce, "Wani lafiya?" Ya ce, "Ina lafiya, harka ta lalace, ta lalace, ta lalace, ai yaƙi ya ɓaci, kashe mu ɗaya kai kaza kaza kaza." Sai da ko da ya ce, "Kaga hannayen da takalmi na guda." Sai ya ce, "A'a, gashi nan ga hannunka, gashi nan ga hannunka, guda ga ƙafanka, guda ga hannunka." Sannan ya gane ƙarya shi kai mai da zuciya biyu. Da guda ta faɗa mai, guda na ga ƙafafu, guda na ga hannu. To kaga sai na ya za a shi aka gane makarci na. Shi da Allah ce, ma ja'ala Allahu lirrajuli min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya ba, wato lirrajuli ga wani namiji, bai sanya min qalbayni zuciya biyu ba, fi jawfihi a cikin cikinsa, a cikin karan kabin gabansa. Raddan wannan an saukar da ita don kwansuwa alaman ƙala ga wanda ya ce minal kufar daga cikin kafirai, ya ce wai inna lahu qalbaini, haƙiƙa shi na da zuciya biyu, yaqilu bi kulli minhuma afdala min aqli Muhammadi, shina tsarewa da kowace ɗayansu fiye da abin da ainihin ya fi ƙarfin hankalin Annabi Muhammadu. Alhalin ƙarya shi kai. Sai gashi farar guda an tai wuri yaƙi, yaƙi ya rikice, wato sun samu kare yaƙi, ya mance ya riƙe ƙahon takalmi guda ga hannu, guda ga ƙafa, yana gudu. An ka zo ya ce wa ina ƙahon takalmi ne guda, an ka ce mai ai ga tana riƙe ga hannu, ka ca, ya ce wallahi ba san, ya ce wallahi ba san tana ga hannu ba. Wannan kenan. Wa ma ja'ala azwajakum allati tazaharuna minhunna ummahatukum. Allah ce kuma wa ma ja'ala, Allah bai sanya azwajakum mu matekunku, matattakenku, allati matan nan bi hamzatin la'i wa ya'i da ya'i la'i wa bila ya'i koko da ainihin kuma ba ya'i tazahiruna, tazaharuna nan, tazaharuna nan ba, tazaharuna da kuka yi, wato da kuka zihari, bila alifin babu alif, kaga tazaharuna qabla ha'i gabanin ha'i, wa biha koko da alifin din, wato tazaharuna, wa ta'u sadiyati da kuma ƙara ta'i ta biyu ta tazaharuna fil asli ga asali, wato wannan ta'in mudgamatu wanda aka shigar suwa fi da'i a fi za'i a cikin za'i ga asali, wato ta tazaharuna, aslu ta tazaharuna, tazaharuna da kuke zihari, wato minhunna, wato gare su, bi qaulil wahidi, da zancen ɗaya, wato masalan ga misali da suka cewa li zawjatihi ga matarsa, ya ce mata anti alayya ka zahri ummi. Wannan aikin jahiliya kenan. Can cikin jahiliya kamin zuwa musulunci, kalimar zihari ita a sakin mace. Idan mutum na so shi saki mata dai, kawai zai mata ke yau ke haka kike kamar uwata gare ni, ko ko banki kamar ban uwata, ko ko kamar ki kamar uwata. Can lokacin jahiliya. To sai musulunci ya zo, Allah da iko da yasa wani daga cikin sahabban manzo Allah ya yi haka. To sai aka saukar da ayatul mujadalati, shikenan aka shahe wancan aikin jahiliya, sai aka mai da abin zihari daban, saki daban, cewa duk wanda ya yi zihari da matarsa ba shi da damar shi koma mata, Sai ya kafara, sai ya kafara. Anti alayya kaza da ummi, wato Allah bai sai ya kasance su ba waɗannan da kuka zare su, bai sai ya su ummahatukum uwayenku ba, ai kal ummahati, bai sai ya su kamar uwayenku ba, fi tahrimiha, a cikin haramcin su, bi zalika, da wancan nan, la'adda zalika, don kiran wannan, fil jahiliyati, a cikin jahiliya, talaqan, saki. Wannan can da cikin jahiliya ana kiransa saki. Wa inda ma kawai dai yanzu ka tajibu bihil kafaratu, kafara, al kafaratu, kafara tajibu na wajaba bihi da aikata ziharin da bi sharɗihi, da sharɗinsa, kama wato kama zukira, kama da aka ambata fi suratul mujadala, a cikin suratul mujadala. Daga wannan lokacin da saukar da wannan ayat, shikenan zihari daban, saki daban. Don haka in kawo mata ka zihari, baka da dama ka koma gare ta, baka da dama ka koma ka sadu da ita sai ka yi zihari. In dai har ka yi zihari da ita, to ko da kuma bayan ka yi zihari ka sake kace ka sake ta, ba ka aikata wani abu ba, duk da saki shari'a ta yadda shi, to duk da haka nan sakin nan bai sa rijiya ta taho sai ka yi zihari, saboda kasancewa washi nashi hukunci daban, na saki daban. Ina fata an gane wannan. Wa ma ja'ala kaje, wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, sannan Allah kuma bai sanya adiyakum abin kiran nan naku da ba, jam'u da iyun, taron da iyuna, wa huwa min wa huwa shine man yud'a, wanda aka kira, li ghairi abihi, a danganta shi ga wani ubansa, ibnan da lahu gare shi, shi aka ce ma wato adiyakum. Wato Allah bai sanya su zan abna'akum ƴaƴanku ba, haƙiƙatan na haƙiƙa. Shi kuma wannan ayat sanadin saukarta, akwai wani bararren bawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama su biyu gada ga uba ne ga wani kauli, wani kauli an ce kuma ba ga uba ne gade ba, wato ƙanin ɗan uwan Khadija matarsa, shi ya so shi, da ya so shi sai ya ba ita Khadija shi, ita ko Khadija tabba manzo Allah shi. Wani kauli ya ce a'a, Zaidul Harisa shida da shi da Ummu Ayman Barakatul Habashiya suna cikin waɗanda manzo Allah ya gada ga babansa, waɗanda bayi na guda biyu na Abdullahi, to gare su ya gade su. To da ya gade su sai ya ɗiyauta Ummu Ayman, ya ɗiyautata shi, amma baya ya ɗiyauta shi kuma ya ci gaba da riƙa shi, ya aje shi matsayin ɗa ne. Dalilin da yasa ya aje matsayin ɗa ne shi ne uwaye ne suka nema har suka gano ga inda yake, sai suka biyo shi har Madina. Da suka biyo shi sai suka tarar da shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai uba ne ya zo wurin manzo Allah ya ce to ya zo ya ce da ɗansa. Manzo Allah ya ce to gashi nan shi zaɓa in ku shi ke so ko kaka. Ya ce saboda sun ji an ce ana ce mai bawa, shi ba bawa na ba, shi ya yi ƙarfin bawa, shi ɗan wane na, jikan wane, kama kundin wane, ɗan sarauta kaza ne. Saboda ka shi ba bawa ne ba, ɗan gidan girma ne. Saboda ka ba su yadda a bar shi ba, saboda sun zo su anshi abin su, sai da abin su. Manzo Allah ya ce to gashi nan ya zaɓa. Sai shi ko Zaidu ya ce ya zaɓi zama da manzon Allah. Sai uba ne ya hushi ya ce na barka nan, na barka nan gare su, babu tamu babu taka, sai zuwa koma. Amma daga baya cikin ikon Allah shi baban nan nashi ya musulunta, ya musulunta. Shi na ma cikin waɗanda aka wa kirari da shi ya musulunta, uba ne ya musulunta, ɗanai zai Usamata ɗan Zaidu shi ma musulmi ne. Duk sahabban manzon Allah na, shi sahabi, uba ne sahabi, Usamata ɗanai sahabai, Abdurrahman ɗan Usamata shi ma sahabi, su huɗu. Da shi da Sayyidina Abubakar su aka haka, shi ma Sayyidina Abubakar sahabi, uba ne Abu Quhafa ya musulunta sahabi, ɗa ne Abdurrahman sahabi, Abdullahi ɗan Abdurrahman sahabi. Shi ma duk ana musu kirari da haka. Shi Sayyidina Abubakar Siddiq. Saboda haka Ya ga to saboda haka shi ko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya riƙe shi da. Saboda haka kowa ka kira ne sai na Umar ya ce abin da suka ce mai wato Zaidu dan Muhammadu. Ana cikin wannan akwai wata ƴar uwa don wata ɗiyar Safiya ana ce mata Zainabu bintu Safiya. Ita Safiya daga bintu Abdul Muttalib ce. Safiya ba in kalli so cikin gwagwan manzon Allah wato guda huɗu ɗin nan, guda biyar ɗin nan, ai tana cikin su. Safiya ita ma abba. To ita wannan Zainabu diyarta ce. Manzo Allah ganin Zaidu ya ɗauke shi matsayin ɗa ne, sai ya ɗauki ɗaya gwaggo ta yi Zainab sai ya haɗa ta da shi. Amma tun wuri haɗa aure ita fa ba ta ji Zaidu ya kwanta mata ga zuciya ba, don gani ta kai awa Zaidu ba wani auren tara ba. Amma manzo Allah ya tsaye kulla auren nan. Bayan ya kulla auren nan ana nan ana nan sai zazzaban ya buwa tsakanin su, kullun ƙara, kullun ƙara, kullun ƙara. Don ita gani ta kai ama miji tana ba ta haƙari ne. To ana cikin wannan, ana cikin wannan sai a zartar gudana. Sai Allah ta'ala kamar da kissa tana da cikin sura, amma na an dan gutsuro tara. Sai Allah madaukakin sarki sai ya ce ba annabi sallallahu alaihi wasallama wato na auren maka da Zainabu gaba ɗaya, na auren maka da Zainabu. To shi da nan kamin a kai ga auren Allah madaukakin sarki ya kore cewa haka sai manzo Allah sallallahu kuma ya zan yayi da Zaidu, yayi da shi, sai dai Zaidu ya ci kai shi dai wallahi ta haƙari dai, saboda haka ya sike ta. Bayan ya sike ta tana ƙara idda ga wanga sako na Allah cewa zawwajnaka ya Rasulullah. Allah ce na auren maka da ita, ka ga riga an ƙare, an gama daure aure, ba magana daure aure. Sai manzo Allah sai ya aika ma Zainabu cewa a faɗa mata cewa da wato yana son ta. Ah, ko da sako ya zo bai ji an sa cikin kafa tana wata wata wata. Manzo Allah ya tashi da kansa ya tafi can gidanta, ya ta ya zauna bisa ga shihidarta. Daga nan shi ke ne tare da ita, saboda Allah ya riga daura aure, ba a buƙatar daura aure. To akan wannan abin sai munafukai suka tashi suka yi tsaye suka ta suka, ai Muhammadu ya aure ya ɗare, Muhammadu ya aure saboda bi ya aure mata ɗare, ya aure mata ɗare, suka ta watsa maganganu. To shi na Allah madaukakin sarki ya kore wannan magana. Allah ya ce ma ja'ala Allah, ma ja'ala wa ma ja'ala Allah bai sanya har iya akum abna'akum, abin kiran ku yaya bai sanya su ya'yan ku ba hakika tana hakika. A'a ba ya'yan ku ba. Zalikum wa ku qaulukum zance ku na da kuka yi bi afawahikum da bakuranku al yahud ko Yahudawa wal munafiqina da munafiqai ba huce Muhammadu ya aure mata ɗansa. A'a ba ɗa ne na ba. Qalu sun faɗi wannan sun ce lamma tazawwaja nabi sallallahu alaihi wasallam Zainaba, sanda annabi ya aure Zainaba binta Jahash ya Jahazu allati kana imra'atu Zaid, wanda asali ta zama ta Zaidu bin al-Haris da Harisatu alladhi tabannahu an-nabi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai sai ɗansa. Qalu suka dora faɗin tazawwaja Muhammad imra'ata ibnihi, Muhammad ya auri diyar ɗansa. Wa aka zabahu Allah ta'ala, sai Allah ya karyata su fi zalika a cikin wancananka. Wallahu Allah ya qulul haqqa, shi na faɗin gaskiya ka faɗin gaskiya ba wani ba. Abinda duk wani ka faɗi ƙarya ne, abinda Allah ya faɗi shi a gaskiya, sai in dai yayi daidai da abinda Allah ya faɗi. Fi zalika a cikin wancananka. Wa huwa yahdi sabil, Allah kuma shi ka shiryarwa ga asabila tawarki da gaskiya, shi ka shiryarwa ga sabilal haqqi, hayya tawarki da gaskiya. Lakin sai dai daga yau ud'uhum
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah madaukakin sarki ya ce musu daga yau ud'uhum li abaihim, ku kira su, kowane mutum a kira shi dan wani, a hada shi da ubanai. La'ana Allahu man intasaba ila ghairi abihi. Ga baban mutum saboda jin daɗi ana riko ne wani, ko jin daɗi hulɗa da wani, duk abin da zai shi dangana kai ne ga wannan, Allah ya la'ane shi. Ba a son haka nan. Duk abin da kaka yi mu'amala ka da wani, in dai ka kira ka danganta sunanka ga ubanka, wani dan wani, haka ake yi. An lura, wani dan wani, haka ake yi, shi shari'a ta yadda da shi. Amma kada daga yau, in ji Allah, ud'uhum li abaihim, ku kira su li abaihim, wato ku danganta su ga ubannansu. Ko a ƙasar wannan shine an bai adalci, a adalci an bai adalci inda Allah go Allah. Wa inna Allah wa in lam ta'lamu, idan ba ku san aba'ahum ubannansu ba, ba ku san uwayensu ba, ku dai hulɗa ta haɗa ku, zama na ladabi, ko mu'amala ta haɗa ku, wato ya zama zama na ladabi, ko ta alaƙa ta haɗa ku, ya zama zama na ladabi, to fa ike warku ku sani sun zan ƴan uwanku ne kenan fiddini, a cikin addini, ɗan uwa addini, ɗan uwa addini, dukkan mutum ɗan uwa ne na wanga ɗan uwa na wanga ɗan uwa na, amma mi, amma na addini. Ku ce ƴan uwanku ne na addini, amma kan ku ce ƴaƴanku ne, ko ku kuma kada ku ce ubannin ku na, a ƴan uwanmu ne na addini. Wa mawalikum, da ainihin ƴaƴan ambobinku, mawalikum ɗin nan ƴaƴan ambobi, ko ku danganta su cikin ya ɗan amina na, wannan ya halatta in kun yi haka yayi daidai. Walakin walaysa alaikum junahun, amma ku sani babu lahi akan ku hima aka dato bihi, cikin abin da kuka yi kure da shi, fi zalika, na kiran sunan nan bayan an riga an hana. In kun kai kure, don bayan hanawa wani lokaci sai mutum shi kure ya ce zai dan Muhammadu, to wannan ayyahi bisa ga mi, bisa ga kuskure. Amma in ya faɗi da gangan ya aikata haramun, kuma yana cikin la'anuwar Allah in ya aikata da gangan. Walakin sai dai hima ta'ammadat, inda aka haramta a cikin hima ta'ammadat qulubukum, a cikin abin da zuciyoyinku suka faɗi da gangan, fi a cikin wannan. Wa huwa, wannan kuma ba'da nahyi, alhali ya zo baya ne, bayan an riga an hana ku faɗi kuma da gangan, to ko aikata haramun. Wa kana Allah, haka Allah yake, gafuran, mai gafara, lima kana min qablikum, da abin da ya kasance gabaninku, qablan nahyi, da abin da zama min qablikum na zance ku, qablan nahyi, gabanin hadin nan, abin da ya zama na gabanin hayi hani na zance nan wancan duk Allah ya yi. Sannan bayan hani kuma abin da kuka faɗi bisa kuskure Allah ya yi, amma abin da kuka faɗi da gangan ba da ya ci ku. Rahiman, Allah mai jin kaina muku da ku, fi zalika, a cikin wancan naka. Annabiyu.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين. أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب
Allah madaukakin sarki har yau dai yana gaya muna musan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ba wasa ba ne, annabi abin girmamawa na, annabi abin biya ne ta kowane hali. Allah ya ce annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi'u, wannan babban annabi shine manzon Allah, aula shi an mahi cincinta wato ga abin da yake so, bil mu'mini daga mu'minai, min anfusihim ga kawunansu gaba ɗaya. Abinda kai kanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da shi ka so shi yayi karbuwa bisa ga abin da ranka ka so. Duk abin da manzon Allah ka so, to ka aje abin da ranka ka so ka bi manzon Allah. Shine abin da ƙa'ida in ji Allah fi ma da ahun ga duk abin da ya kira su, su mu'minai ilai zuwa gare shi, wanda arhum anfusuhum, wato rayukansu suka kira su ila khilafi zuwa ga sabaninsa. Ga abin da annabi ya ce, ga abin da ranka ta nuna, to ka rabu da abin da ranka ka so ka koma ga annabi, shine salama. In baka yi haka ba ka saba ma Allah, ka saba ma manzon Allah. In ba haka ba kuna gani mu ci gaba. No. Ya sahi. Sannan Allah ya ce wa azwajuhu mataikun manzon Allah kuma su ko ummahatukum uwayen kuna, ba magana aure akai ba, fi hurmatin a cikin haramcin nikahihin da auren su alaihi gare su da mu'minai. Mu'mini matan manzon Allah kowane mu'mini uwayensa na, kuma kowace mata cikin su matar da manzon Allah take zaune gidansa, ko ya sake ta, ko ya mutu ya barta, ko ya kulla aure da ita bai sadu da ita ba, duk dai duk wanda a mumini uwayensa na. Ku ji wata hikima ta Allah. Allah ya ce wajuhu ummahatukum, amma kuma an ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Manzo Allah bai zama uban wani mutum cikin wato mazajen ku ba. Ka ji wannan hikima. Ka san dalili? An ce matai ko annabi su kan uwayen mu'minai na, amma shi ka an ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi kan ba uban kowa na ba. Ko san dalili? Uban mutum na auren ɗiyatai shi na aure, to inda annabi ya zan uban kowa da bai auren ɗiya kowa. Ka ji hikima Qur'ani. Eh, saboda haka sai ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Amma na Allah ya ce wa azwajuhu ummahatukum, ba te ko annabi kuma uwayen ku na. Wasu na ka zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in sun ka zo su zo su zauna, abin da yana damar da annabi sallallahu alaihi wasallama, yana damar da annabi. To shine fa sai ya zar ya ai musu magana, su ce ah don ɗaya mun tahi kaza kaza, mu ba muna tausasa musu ba ne, ko baya ga annabi ba muna zuwa ba mu iya muna iya auren su don mu tausasa musu ba. To shi da Allah ce wa zuwajuhu ummahatukum, ba te ko annabi uwayen ku na, ko bayan annabi yana da rai ko bayan ya mutu, mata ta yi wani bai aure ta. Saboda haka wata rana Ali ibn Abi Talib, manzo Allah sallallahu alaihi ya bar wasiya ce kowa ko bayan rai ne kada a haushi hidarsa. To ana cikin wannan bayan manzo Allah sallama khalifa ne na farko Abubakar, wannan shi hida Abubakar bai hauta ba ta zama dai. Sai da Umar da ya halifanci bai zauna wurin nan ba, gehe cika zama. Sai da Usman da ya halifanci bai zama ba, amma ran da Aliyu da Abi Dalibi ya halifanci, shi karan da ya fito fitowa ta farko sai ya zo wurin shi ɗan nan aka shi hida a gyara sai ya zaune ta.
Sai ɗaya munafukai suka tashi suka zo suka iska Aisha har Makka fa, sannan ta koma Makka, suka zo Makka suka iske, suka ce ke ji halin da ke ji abin da Aliyu da Abi Talib yayi. Ta ce shi dai Aliyu da kai ne? Aka ce eh. Ta aiko mai cewa lallai lallai shi tashi akan shi nan. In bai tashi akan shi nan ba, lallai lallai tana zowa ta bayyana ɗan kwalinta. In ta bayyana ɗan kwalinta ya ga gashin kanta, zai mutu ɗan wuta, bai shiga aljanna. Ya ce ita ko in ta yi haka nan, shi ko shi na da takobi wanda manzo Allah ya bashi ga Madina ya wuce, shi ko zai sa takobin da ya sare ta. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sare takobin da shi ko bai shiga aljanna. Saboda haka sai rikici ya kaure, sai daɗa sai aka shiga tsakani. Aka ce ma Aisha, don mi da kice haka nan? Ta ce saboda manzo Allah ya ce ko bayan rai ne kada a taki shi dai, kada a haushe hidunsa. Sai aka ce ma Ali, ya ce ai ba su gane ba, ai ku ashi hidun, manzo Allah yana nufin ko bayan rai ne kada a aure ku. Sannan Aisha ta fahimta Aliyu, manzo Allah na ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babu, ni ne birnin ilmi amma Aliyu a kowa. Radiyallahu ta'ala anhu, zaki baba ka ji abin da ya ga Aisha, ai sai shi in ke mai san wuta ni ko mai shekke wuta, amma ba ki shiga aljanna ki bari, ba ki shiga aljanna ki bari. Radiyallahu anhu. Wa azwajuhu ummahatukum wa ulul arhami, su ko yan uwa na karaba na zumunta, zul qaraba ta babu kusata ta zumunta, ba'aluhum sashen su suko daga yau aula bi ba'd, su an mahi cincinta ga sashe fil irsi ga gado. Da saukar da wagga aya an shahi ayan nan ta gadarsuwa ta dan uwantaka da manzo Allah ya hada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sannan hijira ya koma Madina, ya kulla wato dan uwantaka tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, tsakanin muhajiri da lansaru. Sai a sa mutum a ce shi na da mata biyu, sai shi saki guda. In ya saki guda ta ƙare idda, a haɗa ta da guda, a raba gida ne biyu, a ba wa garabi shi da wani rabi. A ɗauki mutum a haɗa da wace a ce na haɗa ku ɗan uwantaka. To wannan lokacin alaƙar nan da aka haɗa, idan mutum ya mutu cikin wannan hali, mutum zai gade shi. To amma da saukar ayar ga sai aya ta shahe wannan. Daga yau, daga wannan lokaci, wa ulul arhami ba'aluhum awla bi ba'd, ba ƴan uwa haɗaka ba, a'a, ƴan uwa na jini, ƴan uwa na jini da dangantaka da ƙaraba, sunan su an mahi cincinta ga ƴan uwansu da gado. Daga yau an rufe wancan, an shahe wancan. Ƴan uwa na alaƙa na haɗaka daga yau ba su koma gado. Wannan kuma ya zo, Allah ya ce fi kitabin, a cikin Lauhul Mahfuzu, minal mu'minina, wato daga mu'minai ahana, wal muhajirina, da muhajirai ahana, ai minal irsi na gado, bil imani, gado na can da aka yi, bil imani, da imani, saboda imanin ku. Al mu'minu akul lil mu'mini, mu'mini dan uwan mu'mini na. To wancan dan uwantaka na mu'minanci yana nan, amma an soke gado. Alaƙa ta gado an soke, sai dan uwan dangantaka. Wal hijrati, da hijira kuma, dan uwa na hijira wanda ya hijira an ka hada ka da shi, shikenan alaƙa ta dan uwantaka da gada ya ta shiga da yau Allah ya shahi. An lura, allazi kana awwal islam, wanda ya zama farkon musulunci, daga yau da suka faru suka an shaye shi, sai aka shaye shi da wannan aya, an shaye shi daga yau. Illa lakin, sai dai an taf'alu, sai in kun ka aikata wato ma'rufan, sananne ga shari'a, alhairi shine wasiya, ila awliyaikum, zuwa ga majibintanku. Amma idan kana da masoyi ko aboki ko wani wannan dan uwa na haɗaka, idan kana son kai mai alheri, to wasiya za ka yi. Kaga za ka mutuwa, ko dai ka ɗiba ka bashi kyauta ma'rufan kamin ka mutu, ko in ka ga alamar mutuwa za ka mutu, kana bukatar kai mai alheri, Ka ce ko bayan na mutu wane a bashi kaza cikin dukiyata, na bashi kaza, ba a bashi ba, na bashi kaza cikin dukiyata. In ka ce a bashi ɗaya ba wasiya kai ba, ko bayan na mutu a sani, ku sani, ku shaida, na bawa da kaza cikin dukiyata, ga alƙali na tare da manya, na bawa da kaza cikin dukiyata. To shi kenan, wannan abin da ka bashi aka ce ma wasiya, dole a tabbatar da ita, amma da sharaɗi in ta haita cikin sulusi, in ta haita cikin sulusi. Shi na Allah ya ce bi wasiyatin da wasiya. To in yanzu haka Allah ya ce to wajaizu, wannan ka halatta, ya halatta ka ce ko bayan na mutu a ba wa ne abu kaza cikin dukiyata. Kana zalika, wancananka wato shahe wannan na gado, ai wato naskul irsi, wato shahe wannan na gado bil imani, imani, wal hijrati, hijira, bil irsi na gado na zawil arham ba abuta zumunta. Wa kana ya zamo fil kitabi, a cikin littafi mastura rubuce, wanda littafi na wa urida na ana nufi bil kitabi fil mawli'ani da ainihin wa ulul arhami ba'lu aula bi fi kitabillahi. Da wannan kuma wato kaza kana zalika fil kitabi masturan, duk waɗannan guda biyu ana nufin da shi fi lahul mahfuz, a cikin lahul mahfuz yana can rubuce a cikin lahul mahfuz ji Allah. Saboda haka daga yau a ci gaba da haka. Wadhkur yayi babu ko minti 5 ko to Allah, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka yi kuskure Allah shi yahe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu ubannanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Uwayenmu da ubanmu da suka aza mu ga wannan hanyar, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah muna roƙonka yadda ka tara mu nan ga, Allah ka tara mu Darus Salam haka nan.
Amin.
Allah wannan wata mai alhurma da muka ciki, duk alherin da aka samu ciki Allah muna arzikin samu ne.
Amin.
Duk sharrin da aka jin tsoro ciki Allah ka kare mu gare shi.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka rawa muna asiri.
Amin.
Allah ka rawa muna asiri. Allah ka rawa muna asiri.
Amin.
Yadda muka taru nan Allah ka tara mu Darus Salam haka nan.
Amin.
Allah ka sa mu wa junan mu barka.
Amin.
Allah ya muna arzikin wa junan mu barka.
Amin.
Duk abin da bukatun mu na zahiri da baɗini Allah ka biya muna.
Amin.
Na alheri ka biya muna gaba ɗaya.
Amin.
Na sharri ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna.
Amin.
Don kadarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah muna roƙonka wa wannan ƙasa tamu halin da muke ciki, Allah muna roƙonka Allah ka juya mu da shi zuwa ga kyaukyawan hali.
Amin.
Allah waɗannan fitinu da musibu da a cikin ƙasarmu Allah ka tunkuɗe mu da su.
Amin.
Waɗannan cirutoci da fitinu da musibu da a cikin wannan ƙasar tamu Allah ka tunkuɗe mu da su.
Amin.
Allah ka muna maganin su. Allah ba mai iya muna maganin su sai kai. Allah ta kowa an kai iyaka ta yi, shugabanni dai an gane ba su iyawa, Allah sai kai. Allah mun koma maka, Allah ka iya muna. Allah ka tunkuɗe muna waɗannan fitinu don karamcin Annabi Muhammadu. Allah ka tunkuɗe muna waɗannan fitinu don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka ka tunkuɗe muna waɗannan fitinu don girman bayanka waɗanda idan ka dube su shi ka shi kwanta. Allah muna roƙonka ka tunkuɗe muna waɗannan fitinu don kamilul asali.
Amin.
Allah muna roƙonka don zatinka, shugabannin da ka jarabe mu da su Allah ka ba mu zama lafiya da su.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Marasa kirki Allah ka shirye su.
Amin.
Ka kama hannuwansu ka tsara su ga abin da zai amfane su, shi amfani waɗanda suka mulki.
Amin.
Don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka wannan aiki na alhairi waɗanda suka taimaka mana gare su Allah ka taimaka musu.
Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya bukatun su.
Amin.
Allah ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Allah ka mu da mu muka so ka musu wanda suka so don karimcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka bukatunmu da na ƴan uwanmu da na masoyanmu da na dukkan musulmi Allah ka biya mu gaba ɗaya. Na alheri ka biya mu gaba ɗaya, na sharri ka juya ka mai zuwa alheri ka biya muna. Allah waɗanda suka roƙe mu musu addu'a maza da mata yare da manya inda suke duka Allah ka biya bukatunmu.
Amin.
Allah ka biya bukatunmu da nasu.
Amin.
Allah ka biya bukatunmu da nasu.
Amin.
Allah ka biya bukatunmu da nasu.
Amin.
Bukatunmu na alheri da mu da su duka Allah ka biya muna.
Amin.
Na sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don karimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girma Alqur'ani mai tsarki.
Amin.
Allah muna roƙonka ƴaƴanmu Da sauran ƴaƴan musulmi, Allah muna roƙonka, Allah ka shirya mu da su. Allah ka shirya mu da su. Allah ka shirya mu da su. Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare musu nasu don karimcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Almajiran mu da magoya bayan mu, Allah ka ƙara musu buɗi. Allah ka ƙara musu buɗi. Allah ka ƙara musu albarka gaba ɗaya. Allah ka ruwa mu da asirin duniya lahira. Allah ka ruwa mu da asirin duniya lahira. Allah ka ba mu alherin duniya lahira. Allah, marasa lahiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lahiyar mu, Allah ka ƙara musu don karimcin Annabi Muhammadu. Allah muna roƙonka, wannan wata duk abin da aka samu na alheri Allah ka ba mu. Allah ka sauƙaƙa mana takalifi ne. Allah ka sauƙaƙa mana takalifi ne. Allah ka hore mu da guzurinsa don karimcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Malam, Allah ya saka maka da alhairi. Allah shi ƙara taimakonka tare da alarammanka. Allah muna roƙonka ka ba mu alherin duniya, ka tsare mu da sharrin duniya. Ka ba mu alherin lahira, ka tsare mu da sharrin lahira. Allah ka bi mu baki ɗaya. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.